Ga su nan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara Islamiyya a makarantun Izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika, ku Ahlus Sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska, bai karatu ba, sai ta ce, "Shege, baka cuce ni ba, ni na yi." To amma yanzu ku dubi me yake faruwa. 'Ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta kuma tana son ta dafa abinci, ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun Risala, muna nan muna karatun Askari, muna nan muna karatun Ahalari, muna nan muna karatun Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabun Shari'a na ainihin Ajurri, manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce, ana karanta ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su, su watse su zama 'yan iska. Jama'ar Musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. Ga mutane nan, Inyamurai ne da Yarabawa, muna sayayya a wurinsu fiye da shekaru 20. Yau matansu ne lecturori a ABU da FCE da Polytechnic. Me yasa? Shi ya buɗe shago, yana sai da littafai, yana sai da biro, yana sai da kayan mashin. Matar kuma ya je ya auro ta, ta gama sakandare daga garinsu. To shi kenan, yanzu sai ce mata, "To abin da za a yi, za ki shiga FCE, ki je ki NCE, ni kuma ina tsara shago. To yara fa?" Sai ce, "A ki rinka tashi da wuri." Na haka sai ga ta tashi da asusuba, ta je ta gyara komai, sai ka ga ta fito, ita ta wuce makaranta, ita ta tura yaran. Bayan kwana 2 yaran sun isa su wa kansu komai, sai ga tana ji da kanta. Wallahi gashi nan Inyamurin da nake gaya muku ran nan, yanzu matar shi PhD holder ce. Da ta gama PhD ɗinta har nan ta zo tana cewa to tana so ne in yi mata hanya a ɗauke ta aiki a ABU. Ga PhD ta ta gama. Amma wallahi ya zo da ita garin nan da kanta irin kan maza, kwaskwas ne a kanta. Ta gama sakandare tana hurhurarriyar ƙauye, amma yanzu PhD take da shi, tana lecturing kuma a FCE. Shi kuma yana nan yanzu yana ci gaba da shagon shi. ‘Ya'yansu kuma suna can Ingila suna karatu. A ina suka haife su? A Sabon Garin Zaria. Daga 2015 za a gyara wata doka saboda irinsu. Shine an haife shi a Sabon Garin Zaria, to shi dan Sabon Garin Zaria ne. Na haka ba wai magana ya tsaya ciyaman ba, har hakimi za a iya bashi. Za su yi law, za su yi act, za su yi doka, za su yi kwaskwarima wadda za ta yi haka. Saboda haka kuna nan an haife ku a Sabon Garin Zaria, ba ku tsinana komai ba, sai an taba ku: "Ku ne Hausawa, ku ne Fulani, ku ne Hausa Fulani, me za a gaya muku?" Shikenan. A kasuwanci suna nan yanzu, ka shiga 'yan awo, ka je ka ga su wane ne suka fi harkar wake a garin nan. To ku je ku yi nazari. Sannan ku shiga cikin jami'o'i. Wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku.